Amma na kalubalanci duk wani wanda yake ya san shi masoyi ne ga mai girma gwamna, ko kuma na kalubalanci wani wanda duk yake shi dan jam'iyyar PDP ne a jihar Zamfara, in ya sani ya kawo man video clip ko audio clip ko wani wuri inda duk kasan gwamna na hira da mutane, national da international television media, a kawo muna inda yau gwamna ya taba biɗa goyon baya ko kuma gudunmawa cewa yana roƙon mai girma minista, ƙaramin minista, ga ya zo ya haɗa hannu da shi don jihar Zamfara ta zauna lafiya in particular gabaki ne. Da shi chairman ɗin Gusau local government zai hito yana kalubalantar minista da sanata cewa su te su ma fara tsare local government ɗinsu. Mutumin da baka ko biɗi gudunmawa ta ba, mutumin da baka ma yarda da cewa Allah ya ɗaukaka shi fiye da kai ba, mutumin da baka ma yarda da cewa shi minista bane yanzu, cewa yana wakiltar Najeriya. Ina jin da ni da ku gaba ɗaya duk muna cikin jihar Zamfara. Gwamna ya tashi ya takanas ta Kano har Abuja. Mun ga gwamna ya ce wurin NSA Malam Nuhu Ribadu, mun ga gwamna ya ce wurin babban ministan tsaro, mun ga gwamna ya ce wurare daban-daban. Shin shi bai iya kaskantar da kai ko kuma bai iya roƙon alhorma ne zama ne na gwamna ya ce ya zauna da Matawalle cewa kai taho minista, ɗan Zamfara nake, ɗan Zamfara kake, taho mu zauna mu ga ya za a jihar Zamfara ta ci gaba? To mutumin da bai ma jihar Zamfara bai shigo ba, amma an soke shi da maganganu waɗanda suke maganganu ne waɗanda na banza ma sun ma su amfani. To balantana ina ga ya shigo jihar Zamfara ya kawo kai ne cewa taho gane na taho zan zo in ba ku gudunmuwa. Su da kansu haka ba su ma yarda da Matawalle minista bane, kuma duk hanyar da suka so su bi don a cire Matawalle minista, Allah subhanahu wataala ya riga ya yi Matawalle minista, ko babu mai iya cire shi daga minista nan sai Allah da ya kai shi, kuma ran da ya gara ma zai cire shi. Ko muna fata ga Allah ran da duk ya cire shi daga minista ya bashi kujerar ta yi wannan, ko kuma ya bashi kujerar zai iya ci gaba da tallafawa da taimakon al'umma da ta jihar Zamfara da ta Najeriya gabaki ɗaya. Lokacin da mai girma minista yana gwamnan jihar Zamfara, idan kaza ta mutu jihar Zamfara, dan PDP Zamfara ce maka zai Bello Matawalle ne. Kaza ya haka shi jihar Zamfara. Da yawa na kalubalanci mutane wurare daban-daban, in na zauna babu mutane da yawa ba mai iya kawo maka wa an ministan tsaro sadda Bello Matawalle yana gwamnan jihar Zamfara. Amma yau tun da Allah subhanahu wataala ya sa dan amarya ya hau gwamnati, bai laihi, kuma duk abin da ya yi ga mutumin Gusau ko wasu daga cikin mutanen jihar Zamfara shi daidai yake, bai laihi, bayan da cewa kuma sun san da cewa akwai matsala. Kalubalanci mutane domin da yawa za ka isko yau Bello Matawalle bai ma cikin jihar Zamfara, ba gwamna ba yake jihar Zamfara. Idan yau sojoji sun ka samu nasarar kashe wani kasuwar gumin barawo, duk jihar Zamfara za ka yi social media ta yi bu, gwamna ya yi ƙoƙari, gwamna ya yi ƙoƙari, gwamna ya yi ƙoƙari. To alhamdulillah, Allah saka mai da alheri in shi ya ƙoƙarin. Amma yau da an samu akasi, barayi sun kace sun kai banna wani wuri, kuma za a dawo ana Bello Matawalle, Bello Matawalle, Bello Matawalle, Bello Matawalle, saboda irin rashin adalci irin na mutane. To ina kira ga al'umma, wallahi alhaki kwikwiyo ne. Ku daina, ko kuma mutane su daina ɗaukan ma kansu wallahi kayan da ba shi bane. Saboda kowa a koma ga Allah subhanahu wataala wanda shi ya jarabce mu da wagga jarabawa, kuma Allah subhanahu wataala shi zai yaye mana wagga jarabawa alfarma annabi da alqur'ani. Amma magana pushing blame, domin su sun san da cewa da insecurity sun kai campaign sun ka kai inda suke. To idan za mu dawo da abubuwan da sun kai muna lokacin da Bello Matawalle na bisa gwamnatin jihar Zamfara, wallahi ina faɗa maka ba za su dibi cikin jihar Zamfara ba. Kai ne ya tona ma asiri. Me yasa na ce maka kai ne ya tona ma asiri? Yana yiwuwa a ce mutum kana gwamna, kuma gwamna zaɓaɓɓe mai cin gashin kai ne, wai hakka hito ko yaron kai hito ya kalubalanci cewa ai wai ana yi muku bita da kulle a gwamnatance ko kuma a tsarin mulkin da kuka yi. To abin da yasa na ce haka ne, yanzu idan ka kalli maganar da ya yi ta cewa yana kalubalanta in mutum minista ne ya tai ya riƙe local government din shi, ko in mutum sanata ne ya tai ya riƙe local government din shi, don girman Allah da Annabi, shi gwamnan ya zo ya riƙe local government din shi ta Gusau a harkar tsaron ma ya riƙe ta, ya bari ma ta zauna, ya bari ma an zauna lahiya jiha ko kuma Gusau din ta natsu cikin kwanciyar hankali. A lokacin da mai girma ministan tsaro na yanzu wani Bello Matawalle yana gwamna, shi kaɗai ne wanda an ka samu duk waɗanda aka ran mulkin Maradun, kama daga Gidan Goga, Tsibiri, Dosara, duk wani wadda a cikin Maradun sai da mai girma minista ya sa an haka motar tsaro yana gwamna don garuruwan su zauna lahiya. Kuma wallahi sun mata na tabbata maka lokacin da Bello Matawalle yana gwamnan jihar Zamfara, mu a yankin Mara, a yankin Tsibiri, wallahi mun yi kwanciya hankali, ko in ce maka ita kanta local government ta Maradun mun yi kwanciya hankali kafataninta bisa ga halin da ake ciki yanzu, saboda babu motocin, babu tsaron, in ma ka kai jami'an tsaron babu wata welfare ko wani abu da ake basu don su kula da kansu ko kuma su hito su aiki yadda ya kamata su yi. Misali,
To baka ganin cewa wannan ƙalubale ne ga shi ministan tsaro, ganin yana minista kuma ga ƙaramar hukumar mulki?
Malam, ban katse hanzarin ka ba, ban katse hanzarin ka mai biredi. Minista yana ministan tsaro, shi a gwamnan jihar Zamfara? Ko don kana minista, don minista yana ministan tsaro, a'a, jihar Zamfara an ka bashi ikon dama ya kula da ita? Ina baka wagga maganar, ya haɗi ga da rana, ya haɗi da daddare, ya haɗi gaban mutane, ya haɗi daga shi sai Allah ne, cewa ko yaushe gwamnatin jihar Zamfara ta shirya biɗa gudunmawa ta matsayin shi ne na ministan tsaro na Najeriya gabaki ɗaya, wallahi tallahi Bello Matawalle shirye ke da hito ya ba da gudunmawa ta kamar yadda ya saba duk ba da gudunmawa ta don jihar Zamfara ta zauna lafiya da Najeriya gabaki ɗaya. Shi da an ka zaɓe yana chairman na Gusau local government, yamma local government ɗin shi, tun da an ka kafa local government ɗin garin Gusau, tun da Allah ya kirkire ta, ba a taɓa chairman ɗin da bai ma san ina an ka hito ba, ina za a, ina ake ce game da abin da shi harkar mulkin local government irin ga chairman da a san mulki yanzu. To tsari ne NGKS, duk wanda ya ce maka ga yadda yake, ka ce ni na ce ƙarya yake. Tsarin NGKS, mai girma minista Bello Matawalle Maradun, sadda yana gwamnan Zamfara, shi ya fara samu wannan tsarin kuɗi kusan over 40 billion naira matsayin percentage don a samu kuɗin su shigo jihar Zamfara. Kuma wani alhamdu shukur, Allah subhanahu wataala sai karanci kuɗin sun shigo jihar Zamfara a lokacin da shi ko mai girma gwamna ya ƙara mulkin shi. Ina magana cewa mai girma minista na yanzu kenan. To shi gwamna na yanzu ko da ya shigo ya isko kuɗin NGKS kwance ne. Shi yasa ka ji kwamishinan shi na budget yana magana cewa suna da kuɗi suna nan kwance ba su komi. To kuɗin NGKS ne waɗanda an ka sanyo, kuma ƙoƙarin mai girma minista ne yasa an ka ba da waɗannan kuɗin, kuma su ne duk wani aiki da kake gani yanzu, kusan in ce maka kashi 80 cikin 100 na aikin da ke ta jihar Zamfara yanzu, kuɗin waɗannan kuɗaɗe ne da an ka samu, su ne ake amfani da su wurin waɗannan ayyukan. Haka idan haka ɗauko program ɗin Fadama 3, program ne wanda mai girma sanata na yanzu na Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, shi ya kirkiro da program ɗin Fadama 3 lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara. Kuma har kawowa yanzu, ko in ce maka yanzu presently abin da ke ta jihar Zamfara, kai ka san in ma an ka ce maka akwai program ɗin Fadama 3 ba ka yadda, don sun kashe program ɗin gabaki ɗaya. Amma mu juna adalci, idan kai magana cewa program ɗin Agile, wannan duk mun yadda, mun san da cewa lokacin gwamna na yanzu an hakawa program ɗin Agile, kuma mun jinjina ma wannan aiki da yayi. Wannan yayi ne saboda yana daga cikin abin da an ka zaɓe yayi, kuma ba za a ga amfanin shi ba. Ko kuma in ce maka yanzu ma da naka magana tare da kai, ba kowa ne ya san amfanin wannan program na Agile ba bisa ga yadda an kawo program ɗin NGK. Domin ko sadda Matawalle na minista, NGKS program wanda ta tallafa ma mutane da kuɗaɗe daban-daban cikin jihar Zamfara, kuma mutane daban-daban sun amfana da shi. Don kocewa ne yau ka aza ƙuri'a ta waɗanda sun ka amfana da NGKS sadda Matawalle na gwamna da waɗanda sun ka amfana da NGKS sadda yanzu ana wa gwamnatin, wallahi sai mutanen da sun ka amfana lokacin Bello Matawalle sun hito da yawa bisa ga waɗanda sun ka amfana yanzu. Sunana Anas Umar Ɗalibi, wanda ga duk mazauni jihar Zamfara, inda matashi ne iri na ko dattijo, ina tunanin cewa sunan ko kuma huskar ba ɓoyayya ba ce ga mutanen garin Gusau ko mutanen jihar Zamfara hasatan ga baki ɗaya.
A wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu zo musamman makasudin ka na ziyarta wannan gidan TV namu.
Wato Malam Abdulmalik, abin da ya kawo ni wannan gida naka abu guda ne zuwa biyu. Ka san Bahaushe na cewa idan makaho yana tsugunni gaban mutane, in ba a taɓa shi ba zai gano cewa an gane shi ba. Na tashi yau da sahe sai na ga wata magana wadda bata koyi kusanci da maganar banza ba, daga kuma bakin mutanen da suke ban sun ambace su da sunan da yake nasu ne, su sun san sunansu da kansu. Yana wasu maganganu waɗanda ga dukkan alama bai san me aka ce ma mulki ba. Don da ya san abin da aka ce ma mulki, al'umma ce an ka ce sun fito sun zaɓe shi, kuma har ya zama ciyaman na ƙaramar hukuma, to ya kamata a ce ya huskanci ko ya tunkari abin da al'umma sun ka zaɓe shi a kan shi, ba ya ta yana mai da hankali ga abin da ba shi ma al'umma sun ka zaɓe shi ko kuma sun ka kawo shi kan shi ba. To wannan abin da na gani nashi kusan shi a dalilin da yasa na ga ya zama dole ban da natsuwa idan ba na hito na ɗan heɗe mishi biri, ko da ban kai shi har wuciya ba, to na ɗan mai bayanan da la'alla kila ina ganin bai san su ko kuma bai san yadda waɗannan bayanan suke ba. So wannan a gurguje shine abin da ya kawo ni kan wani program da na ga ka saki ɗazu da cikin dare zuwa wayewar gari. So sai na ga ya kamata a zo shi wanda an ka ce ciyaman ne na Gusau Local Government, Mu zo mu dan yi mai magana don ya gane yadda al'amuran suke, don ina ganin kila ka san malamai suna cewa al'insanu aduwwun ma jahila. Shi duk abin da mutum bai sani ba, to kana yi mai uzuri kan shi, don in bai san shi ba, shikenan bai san shi ba. To wannan shine abin da ya kawo a gurguje.
Idan ka ce akan maganganun da mun kai akai ne, kusan a jiya da mun kai bidiyo nashi, kusan wani program ne a wanda ɗaya daga cikin 'yan kishin jihar Zamfara, Dr. Nura Isa Gusau, ya kawo wasu kaya a na taimaka wa jami'an tsaro a majalisar karamar hukumar mulkin Gusau. A kana magana akan wannan kaya ne ya kawo ko kuma kana?
A'a, ai shi kaya ba ina magana kan kayan da an ka kawo ko an ka raba ba. A ina magana ne hasatan akan abin da ya shahi matsalar tsaro, da ina tunanin cewa bai kamata a ce ta zama abin da ake tattaunawa da ita ba, saboda iza asabatkum musiba faqalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Qur'ani ya koyar da mu. Wannan musiba ce Allah ya kawo mana, to mu ɗauke ta a matsayin musiba, mu mai da ita ga Allah subhanahu wataala, mu daina jingina ta ga kowa.
A cikin kalamansa a jiya ya bayyana cewa akwai wani bita da kulli wanda kai tsaye ya bayyana cewa akwai wasu a musamman da a tsohin shugabanni a jihar Zamfara ko kuma kila a ministan tsaro a suke ma wannan gwamnati. Ku a matsayin ku na jam'iyyar APC kuma magoya bayan a shi tsohon gwamna, ya kuma ga wannan kalamai?
Eh, maganganu ne yayi waɗanda kai ne ya tona ma asiri. Amma yasa na ce ma kai ne ya tona ma asiri? Yana yiwuwa a ce mutum kana gwamna, kuma gwamna zaɓaɓɓe mai cin gashin kai ne, wai hakka hito ko yaron kai hito ya kalubalanci cewa ai wai ana yi muku bita da kulle a gwamnatance ko kuma a tsarin mulkin da kuka yi. To abin da yasa na ce haka ne, yanzu idan ka kalli maganar da ya yi ta cewa yana kalubalanta in mutum minista ne ya ta ya riƙe local government din shi, ko in mutum sanata ne ya ta ya riƙe local government din shi, don girman Allah da Annabi, shi gwamnan ya zo ya riƙe local government din shi ta Gusau? A harkar tsaron ma ya riƙe ta? Ya bari ma ta zauna, ya bari ma an zauna lahiya jiha ko kuma Gusau din ta natsu cikin kwanciyar hankali? Idan ka kalli misali, mu ɗauki Maradun local government, wanda ko kwana 2 da na wuce na hito na yi magana akan abin da ya shahi Tsibiri Ward, na halin da take ciki na rashin kwanciyar hankali da kuma rashin har yanzu da naka magana da kai mutanen garin Tsibiri ba su cikin garin Tsibiri. A lokacin da mai girma ministan tsaro na yanzu, Honorable Bello Matawalle, yana gwamna, shi kaɗai ne wanda an ka samu duk waɗanda aka mulkin Maradun, kama daga Gidan Goga, Tsibiri, Dosara, duk wani wadda a cikin Maradun sai da mai girma minista ya sa an haka motar tsaro yana gwamna don garuruwan su zauna lahiya. Kuma wallahi summa tallahi na tabbata maka, lokacin da Bello Matawalle yana gwamnan jihar Zamfara, mu a yankin Mara, a yankin Tsibiri, wallahi mun yi kwanciyar hankali, ko in ce maka ita kanta local government ta Maradun mun yi kwanciyar hankali kafataninta bisa ga halin da ake ciki yanzu, saboda babu motocin, babu tsaron, in ma ka kai jami'an tsaron babu wata welfare ko wani abu da ake basu don su kula da kansu ko kuma su hito su aiki yadda ya kamata su yi misali.
To baka ganin cewa wannan ƙalubale ne ga shi ministan tsaro, ganin yana minista kuma ga karamar hukumar mulki?
Malam, ban katse hanzarin ka ba, ban katse hanzarin ka mai biredi. Minista yana ministan tsaro, shi a gwamnan jihar Zamfara? Ko don kana minista, don minista yana ministan tsaro, a'a, jihar Zamfara an ka bashi ikon dama ya kula da ita? Ina baka wagga maganar, ya haɗi ga da rana, ya haɗi da daddare, ya haɗi gaban mutane, ya haɗi daga shi sai Allah ne, cewa ko yaushe gwamnatin jihar Zamfara ta shirya biɗa gudunmawa ta matsayin shi ne na ministan tsaro na Najeriya gabaki ɗaya, wallahi tallahi Bello Matawalle shirye ke da hito ya bada gudunmawa ta kamar yadda ya saba duk bada gudunmawa ta don jihar Zamfara ta zauna lafiya da Najeriya gabaki ɗaya. Amma na kalubalanci duk wani wanda yake ya san shi masoyi ne ga mai girma gwamna, ko kuma na kalubalanci wani wanda duk yake shi dan jam'iyyar PDP ne a jihar Zamfara, in ya sani ya kawo man video clip ko audio clip ko wani wuri inda duk kasan gwamna na hira da mutane, national da international television media, a kawo muna inda yau gwamna ya taba biɗa goyon baya ko kuma gudunmawa cewa yana roƙon mai girma minista, ƙaramin minista, ga ya zo ya haɗa hannu da shi don jihar Zamfara ta zauna lahiya in particular gabaki ɗaya. Da shi chairman ɗin Gusau local government zai hito yana kalubalantar minista da sanata cewa su te su ma fara tsare local government ɗinsu. Mutumin da baka ko biɗi gudunmawa ta ba, mutumin da baka ma yarda da cewa Allah ya ɗaukaka shi fiye da kai ba, mutumin da baka ma yarda da cewa shi minista bane yanzu, cewa yana wakiltar Najeriya. Ina jin da ni da ku gaba ɗaya duk muna cikin jihar Zamfara, gwamna ya tashi ya takanas ta Kano har Abuja, mun ga gwamna ya ce wurin NSA Malam Nuhu Ribadu, mun ga gwamna ya ce wurin babban ministan tsaro, mun ga gwamna ya ce wurare daban-daban. Shin shi bai iya kaskantar da kai ko kuma bai iya roƙon alhorma ne zama ne na gwamna ya ce ya zauna da Matawalle cewa kai taho minista, dan Zamfara nake, dan Zamfara kake, taho mu zauna mu ga ya za a jihar Zamfara ta ci gaba? To mutumin da bai ma jihar Zamfara bai shigo ba, amma an soke shi da maganganu waɗanda suke maganganu ne waɗanda na banza ma sun ma su amfani. To balantana ina ga ya shigo jihar Zamfara ya kawo kai ne cewa taho gane na taho zan zo in ba ku gudunmuwa. Su da kansu har ba su ma yarda da Matawalle minista ba ne, kuma duk hanyar da suka so su bi don a cire Matawalle minista, Allah subhanahu wataala ya riga ya yi Matawalle minista, ko babu mai iya cire shi daga minista nan sai Allah da ya kai shi, kuma ran da ya gara ma zai cire shi. Ko muna fata ga Allah ran da duk ya cire shi daga minista ya bashi kujerar ta yi wannan, ko kuma ya bashi kujerar zai iya ci gaba da tallafawa da taimakon al'umma da ta jihar Zamfara da ta Najeriya gabaki ɗaya.
Ya kalubalance ku da cewa kullum ba ku da aiki sai ƙoƙarin siyasantar da matsalar tsaro.
To yanzu Mana Abdulmalik, inda ba a siyasa shi yana kawo gwamna?
Kenan dai kuna siyasantar.
Ai ba zai kawo gwamna ba. To sannan abin da ya shafi matsalar tsaro, shi ga duk sadda mutum ya hito ya maka magana, to yana da matukan muhimmanci to ya hito ya kawo hujja ta cewa ga abin da ya sani ce kara. Yau ina son ka gano da wani mai da mai girma minista ko wasu manyan jam'iyyar APC ko kuma manyan jihar Zamfara za su kalubalanci ciyaman ga wannan maganar da yi, wallahi yana faɗa maka ba kujera ta ba har shi kenan sai kuma yana ɗaya za a yi cici kai ne, don ya san ya bata sunan mutane ga cewa wai suna siyasantar da harkar tsaro. Me a siyasa da mutumin da ya kashe lokacin shi, mutumin da tun da an ka kafa jihar Zamfara ba a taba gwamnan da ya hito ya haɗa kai 'ya'yan jihar Zamfara gabaki ɗaya. Hatta shi gwamnan wanda a gwamna yanzu lokacin bai zama gwamna ba, hatta shi sai da mai girma minista na yanzu Bello Matawalle ya biɗi haɗin kai ne don a zo jihar Zamfara dai a samu ta zauna lahiya. A lokacin da yake gwamna ne an ka samu damar sadda an ka zo har wasan sharo sai da an ka shirya cikin garin Gusau don a nuna mutane cewa Fulani yan uwanmu ne, mutanen kirki ne. Sannan yanzu duk waɗanda an bar gurbi cikin su sun tuba sun zo sun aji. Amma da buƙatar su hau mulki ta taso masu, daga nan sai hasada ta shiga, abubuwa daban-daban sun haka tasowa har inda muke yanzu. To tunda Allah subhanahu wataala ya riga ya daga Bello Matawallen Maradun, ina ruwan wani ciyaman ko wani wanda ma Allah ya kan zaɓen shi ba ma halastaccen zaɓe ba ne, ina ruwan shi da hito yana kalubalanta cewa minista ya taya tsare local government ɗin? Shi da an ka zaɓe yana ciyaman na Gusau local government, yamma local government ɗin shi tun da an ka kafa local government ɗin garin Gusau, tun da Allah ya kirkire ta, ba a taɓa ciyaman ɗin da bai ma san ina an ka hito ba, ina za a ina ake ce game da abin da shi harkar mulkin local government irin ga ciyaman da a san mulki yanzu da zai hito haina waɗannan maganganun.
Shi kusan duk ɗan jihar Zamfara ya ga irin ƙoƙarin da Dr. Dauda Lawal yake yi, musamman na samun tsaro a jihar Zamfara, wanda karon farko shine kirkiri wata runduna ta askarawa. Ba ka ganin
Kamin askarawa, ko da ya zo akwai askarawa, Community Protection Guard, kuma wanda ya kirkiro ta Bello Matawallen Maradun ne. Shi ya kirkiro askarawa, ya kuma kaddamar da su, kuma ya ba su dukkan damar da ya kamata ya ba su don su kare, don su diba dukiyar mutane da abin da ya kamata. Abin da mai girma gwamna ya yi, tabbas ya ƙoƙari domin ya zo ya yi renewing ɗinsu. Mai an renewing, ya zo ya sabunta yadda tsarin su yake da abin da ya kamata wannan. Amma kowa ya ɗauka cewa abu ne wanda za a yi da gaske, halisan lahi, tsakani da Allah za a yi shi. To amma sai daga baya harka, wato Malam Abdul Malik, ban cika son ina taɓa harkar security ko abin da ya shafi harkar yadda gwamna yake tahiyar da lamura ne ba. Abin da tsakanina da gwamna da duk wani ɗan jihar Zamfara game da abin da ya shafi harkar security, fatan alheri da kuma fatan Allah ya zauna da mu lahiya. Shi abin da na mai da hankali gare shi. Amma wannan magana, ina mai tabbata maka, wallahi magana banza ma ta hita daɗin ji.
Ya kalubalance ku akan shirin nan na NG Cares da kuma Fadama 3, wanda ya bayyana cewa a lokacin tun da an ka kirkira jihar Zamfara an ka kirkiro da waɗannan shirarwa, sai dai a lokacin ku a kun mai da hankali ne wajen ku karɓi naku kaso kusa aljihu, ba ƙoƙarin a matalakawa aiki kamar da ake masu yanzu ba, wanda yanzu zuwa yanzu kowa ya ga aikin NG Cares ga hili.
Ai ita NG Cares, wato ina tabbata maka, Malam Abdulmalik, duk wani wanda ya san me ake ce mulki ko kuma yadda ya san yadda gwamnati, yadda mai girma minista Bello Matawalle da ya gabatar da gwamnatin shi, gwamnati so da tana da transparency. Duk inda ka hito.
Ko duk abin da gwamna kai sane yake ga kowa, domin yana sanar da al'umma halin da gwamnati take. To tsari ne NG Cares, duk wanda ya ce maka ga yadda yake, ka ce ni na ce ƙarya yake. Tsarin NG Cares, mai girma Minista Bello Matawalle Maradun, sadda yana gwamnan Zamfara, shi ya fara samu wannan tsarin kuɗi kusan over 40 billion naira matsayin percentage don a samu kuɗin su shigo jihar Zamfara. Kuma wani alhamdu shukur, Allah subhanahu wataala sai karanci kuɗin sun shigo jihar Zamfara a lokacin da shi ko mai girma gwamna ya ƙara mulkin shi. Ina magana cewa mai girma minista na yanzu kenan. To shi gwamna na yanzu ko da ya shigo ya isko kuɗin NG Cares kwance ne. Shi yasa ka ji kwamishinan shi na budget yana magana cewa suna da kuɗi suna nan kwance ba su komi. To kuɗin NG Cares ne waɗanda an ka sanyo, kuma ƙoƙarin mai girma minista ne yasa an ka bada waɗannan kuɗin. Kuma su ne duk wani aiki da kake gani yanzu, kusan in ce maka kashi 80 cikin 100 na aikin da ke ta jihar Zamfara yanzu, kuɗin waɗannan kuɗaɗe ne da an ka samu, su ne ake amfani da su wurin waɗannan ayyukan. Haka idan haka ɗauko program ɗin Fadama 3, program ne wanda mai girma sanata na yanzu na Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, shi ya kirkiro da program ɗin Fadama 3 lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara. Kuma har kawowa yanzu, ko in ce maka yanzu presently abin da ke ta jihar Zamfara, kai ka san in ma an ka ce maka akwai program ɗin Fadama 3 ba ka yadda, don sun kashe program ɗin gabaki ne. Amma mu juna adalci, idan kai magana cewa program ɗin Agile, wannan duk mun yadda, mun san da cewa lokacin gwamna na yanzu an haka program ɗin Agile, kuma mun jinjina ma wannan aiki da yayi. Wannan yayi ne saboda yana daga cikin abin da an ka zaɓe yayi, kuma ba za a ga amfanin shi ba. Ko kuma in ce maka yanzu ma da naka magana tare da kai, ba kowa ne ya san amfanin wannan program na Agile ba bisa ga yadda an kawo program ɗin NGK. Domin ko sadda Matawalle na minista, NG Cares program wanda ta tallafa ma mutane da kuɗaɗe daban-daban cikin jihar Zamfara, kuma mutane daban-daban sun amfana da shi. Don kocewa ne yau ka aza ƙuri'a ta waɗanda sun ka amfana da NG Cares sadda Matawalle na gwamna da waɗanda sun ka amfana da NG Cares sadda yanzu ana wa gwamnatin, wallahi sai mutanen da sun ka amfana lokacin Bello Matawalle sun hito da yawa bisa ga waɗanda sun ka amfana yanzu. Kuma na kalubalanci al'umma a te a ɗauki wagga figure a yi census kan waɗanda sun kama da NG Cares lokacin Bello Matawalle da waɗanda sun kama da NG Cares presently yanzu da aka mulki jihar Zamfara.
A kusan a matsalar tsaro matsala ce da ta shafi ɗan APC, PDP da ɗan APGA da ma wanda bai siyasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A kuma ku 'yan siyasa ku ne jagororin al'umma, wanda a ƙasa jam'iyyar PDP ce ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal, a sama kuma APC ce ƙarƙashin jagorancin Tinubu da ministotansa wanda Matawalle na cikinsu. Wani kira za ka yi a matsayin ka kai na ɗan Zamfara na su dawo dukkansu a haɗa kaya ebe bambanci domin ganin cewa talaka wannan jihar ya kwana da irin sabi?
Sosai sosai. To alhamdulillah, ni kiran da zan yi game da abin da ya shahi harkar insecurity, al'amari ne da ina fata, ina kira ga kowa ya tattara matsalar insecurity ya maida ta hannun Allah. Wallahi duk wanda ya ce maka yana iya zuwa yau ya karar da ko ya kai ƙarshen matsalar security, wallahi ya yaudari kai ne. Sai dai a yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala da ya jarabce mu da ita bisa ga wasu laihuka da wasu wawayen cikin mu suke aikatawa. To a maida al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Abin da yasa kuma nace haka nan shine, lokacin da mai girma minista yana gwamnan jihar Zamfara, idan kaza ta mutu jihar Zamfara, dan PDP Zamfara ce maka zai Bello Matawalle ne. Kaza ya haka shi jihar Zamfara. Da yawa na kalubalanci mutane wurare daban-daban, in na zauna babu mutane da yawa ba mai iya kawo maka wa an ministan tsaro sadda Bello Matawalle yana gwamnan jihar Zamfara. Amma yau tun da Allah subhanahu wataala ya sa dan amarya ya hau gwamnati, bai laihi, kuma duk abin da ya yi ga mutumin Gusau ko wasu daga cikin mutanen jihar Zamfara, shi daidai yake, bai laihi, bayan da cewa kuma sun san da cewa akwai matsala. Kalubalanci mutane domin da yawa za ka isko yau Bello Matawalle bai ma cikin jihar Zamfara, ba gwamna ba yake jihar Zamfara. Idan yau sojoji sun ka samu nasarar kashe wani kasuwar gumin barawo, duk jihar Zamfara za ka yi social media ta yi bu, gwamna ya yi ƙoƙari, gwamna ya yi ƙoƙari, gwamna ya yi ƙoƙari. To alhamdulillah, Allah saka mai da alheri in shi ya ƙoƙarin. Amma yau da an samu akasi, barayi sun kace sun kai banna wani wuri, kuma za a dawo ana Bello Matawalle, Bello Matawalle, Bello Matawalle, Bello Matawalle, saboda irin rashin adalci irin na mutane. To ina kira ga al'umma, wallahi alhaki kwaikwayo ne. Ku daina, ko kuma mutane su daina ɗaukan ma kansu wallahi kayan da ba shi bane.
Saboda kowa a koma ga Allah Subhanahu Wataala, wanda shi ya jarabce mu da jarabawa, kuma Allah Subhanahu Wataala shi zai yaye mana wa jarabawa alfarma Annabi da Alqur'ani. Amma magana pushing blame, domin su sun san da cewa da insecurity sun kai campaign sun ka kai inda suke. To idan za mu dawo da abubuwan da sun kai muna lokacin da Bello Matawalle na bisa gwamnatin jihar Zamfara, wallahi ina faɗa maka ba za su dibi cikin jihar Zamfara ba. Amma lokacin siyasa bai yi ba. Idan lokaci ya yi, to za mu zo mu heɗe musu zare da abawa, mu warware musu zare da abawa. Za mu heɗe musu tun daga kan biri har wutsiya don su gane kusakuransu kuma su gane inda suke daidai. Amma su girmama uwayen gidanmu, za mu girmama nasu uwayen gida.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.